Yau a rayuwa a ce mutumin da kai da kanka kace shi ya mai da kai mutum, amma kuma shi ka zo kana mata ƙidi saboda butulci. Mutumin da duk damar da ta faɗo masa sai ya ce ina taka, wani wajen ma a ce sibi bai kai ba ya ce a ɗiba a nasa, amma balas, amma kabarar da duk kirkinsa gare ka, tsakaninka da shi sai ɓatanci ƙiri-ƙiri, kama dunguras da sila. Bari dai mu sako sabtin yan gari safi gane kamar ka.
Godiya zan yi in gode maka, in kuma gode wanda suka zo ku gode maka, domin wannan godiya ta hada da godiya ta ka zaɓe ni mataimakinka 1999, domin wannan shine mataki, wannan shine turba, kuma doguwar tafiyar daga nan ta fara. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan godiya ta hada da sanda muke mulki a jihar Kano ƙarni na farko, ka karrama ni, ka taimake ni, ka ba da dama mun yi aiki da kowa ya san mun aiki. Daga baya waɗansu suka zo suka yi aika-aika. Saboda haka wannan dama da ka bani, wannan godiya da suka yi sun haɗa hadda wannan godiya da ka ba da dama wacce ta fito da ni. Da girma gwamnan jihar Kano, wannan godiya ta haɗa da lokacin da aka baka minista na tsaro na jamhuriyar Najeriya, ka kirawo ni, ka bani mai baka shawara akan harkar siyasa. Wannan godiya, mai girma gwamnan jihar Kano, ta hada da lokacin da muka shiga wani hali, ana nema a hana ka takara, aka kai ruwa rana, da ƙarfin Allah subhanahu wata'ala aka tabbatar maka da wannan tara shekara 2011. An haɗu a gidanka a Maitama a Abuja, an kawo maka fom fara ciki na ɗan takara a wancan jam'iyya a matsayin gwamna. Mutane da yawa suna ta zuwa ido su ga wane ne mataimakinka. Kai shiru kamar da ka saba. Ina son gaya muku, duk sanda gwamna ya yi shiru to karatu ne. Duk sanda ya yi shiru, duk sanda ya shiru to wallahi kai hattara. Duk sanda ya shiru ka ja da baya. Saboda haka, mai zama gwamnan jihar Kano, sai da kowa ya watse sai ni, sai PA ɗinka wanda yake shi ne kwamishinan ayyuka. Ya rage mu uku kawai, sai ka ce da PA ɗinka ka bi Dr. Ganduje gida ka karɓo takardunsa, shi ne zai mu mataimaki. Babu roƙo, babu barazana, babu bin hanya-hanya, tunaninka da niyyarka da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ka ba da wannan kujera. To mai girma gwamnan jihar Kano, wannan godiya da aka zo har da wannan martabar da kai. Mai girma gwamnan jihar Kano, akwai lokacin da muke ba ma gwamnati, ka ba da sunana a bani ambasada na ƙasar China. Har an maka albishir, amma Allah bai yi ba. To ai wannan niyya ita ma kawai abin a gode maka ne. Akwai sanda ka ɗau takarda ka roki shugaban ƙasa na wannan lokacin, Obasanjo, an zo yin babban taro na ƙasa wanda za a duba harkokin siyasa na Najeriya, ka da sunana wajen Obasanjo, sa aka bani wannan mukami. Na je muka shiga wannan shawara da gogaggun 'yan siyasa na ƙasa ga baki ɗaya. Wannan shi ma ya ƙara min martaba. Ku kanku masu godiya wanda kuka zo wannan godiya, ina gaya muku ne wannan domin ku ƙara yin godiya, domin ku san godiyarku ba godiya ce akan abu ɗaya ba, godiya ce akan abubuwa da suka haifi juna.
Mai girma gwamnan jihar Kano, ka ɗauki takarda, ka rubuta, ka miƙa wa tsohon shugaban ƙasa, Allah jiƙan 'Yar'adua. Ka ce ya bani aiki, ya ce a kai ni N'Djamena Chadi in zama shugaban tafkin Chadi. Wannan godiya ba da aka zo da ita kwando-kwando ne, kwanduna ne na godiya aka zo da su a nan. Duk wani raina da ka gani na godiya ne, jajayen hulunan nan na godiya ne. Kai, har mun gana muku wata ba wacce ba ku sani ba, kwanan nan ta faru. Mai girma gwamnan jihar Kano, a kwanakin baya, watannin baya, an ba da lambobin girma na ƙasa. Ka ɗauki biranka ka tura wa shugaban ƙasa domin ya bani lambar girma. Shugaban ƙasa ya ba da wannan lambar girma.
Oh my God! Kabura makatan an taqulu ma la tabalun. Taɓewa ta tabbata ga masu aikata abu saɓani da faɗarsu. Sila kuwa asali ne da ita har cikin Kur'ani wurare da dama da Allah ya umarnin a bautata masa kar a yi mai shirka, amma kuma bai tsayawa har sai ya jingina wabil walidaini ihsana, ku kyautata wa iyaye. Malaman usuli suka ce ai daga bawan har iyayen duk Allah ne ya yi su, to amma saboda mutunta sila Allah ya faɗe su muraran dan ya nuna ma shi.